Annabi yana wanke hannaye, mu ɗauka siffa ta wankewa su uku uku. To Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan hannayen, tahin hannayen shi guda biyu, yakan wanke su so uku. Ma'ana yakan ɗebo ruwa sai ya wanke hannayen guda biyu a tare, hannayen, tahin hannayen guda biyu a tare, sai ya wanke su so uku. Ba yana wanke wannan so uku ba ne sannan ya dawo ya wanke wannan so uku. Kaga in ka hada ya zamanto shidda. To uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin arwallar shi kenan, tahin hannayen guda biyu yake wankewa. A lokacin da kake wanke tahin hannayenka, za ka yi la'akari da tsakanin 'yan yatsunka, ka tabbatar da cewa hatta nan yawon ku, don kada ya zamanto ka bar waɗansu wurare wanda wanke su yana cikin arwalla amma kai baka wanke su ba. Wannan tahin hannaye kenan. Abin da ke biyowa baya sai abin da ya shahi kurkura baki da kuma shaƙa ruwa. Babin kurkura baki da shaƙa ruwa muna da siffofi da suke a gabanmu. Kurkura baki da shaƙa ruwa akwai siffofi guda uku, siffofi guda uku, amma biyu ne suka inganta, ɗaya bai inganta ba. Wadda bata inganta ɗin nan ba ita ce ta shahara cikin musulmai. Kusan mafi yawan musulmai, sai 'yan kaɗan su ne ba su yin wannan. Siffar da bata inganta ba shine ka kwalho ruwa, ma'ana ka ɗebo ruwa, ka kurkura bakinka so ɗaya sai ka zubda, ka kurkure so biyu ka zubda, ka kurkure so uku ka zubda, sannan ka sake ɗebo ruwa ka shaƙa so ɗaya ka ya ce, ka shaƙa so biyu ka ya ce, ka shaƙa so uku ka ya ce. Ya yi baki uku, hanci uku, in ka haɗa nawa? Shidda kenan. Annabi kuma uku ne yake. Sannan hadisin da ya zo yake cewa kana Rasulullah sallama yafsilu bainal madmadati wal istinshaq, cewa Annabi yana raba tsakanin kurkura baki da shaƙa ruwa. Wannan hadisi din bai tabbata ba. Da haka musulmai su aje wannan hadisin gehe, su daina aiki da shi dan bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su yi abin da ya tabbata. Menene ya tabbata? Wanda ya tabbata shine siffa ta biyu da ta uku. Siffa ta biyu ya ake yin ta? Shine zaka ɗebo ruwa da hannunka na dama. Wannan ruwan da ka ɗebo zaka raba su ne gida biyu, sauran zaka sa su cikin bakinka. In ka saka ruwan cikin baki sai ka motsa ruwan cikin bakinka, sai ka zubda, sai ka shaƙa sauran ruwan da suka rage a tayin hannunka, sai ka shaƙa su, sai ka hayaci. Wannan aka yi zuwa hadithin Ali bin Abi Talib a cikin Sunan Nasa'i, cewa Annabi yakan ɗebo ruwa ya kurkura bakin shi ya zubda, sai ya shaƙa, sai ya sa hannun hagu, hannun hauri kenan, sai ya hayaci. Wannan kayi na farko kenan. Sannan ka sake ɗebowa karo na biyu, ka kurkura bakinka ka zubda, sauran ragowar wanda suka rage ka shaƙa da su, sai ka hayace da hannun hagu. Kayi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku, ka kurkura baki ka zubda, ka shaƙa ruwa ka hayace. A nan ka ɗibi ruwa sau uku, ko wace ɗiba ɗaya kada kurkura baki da sauranta ka zubda, wanda ya rage a tayin hannun ka shaƙa ka hayace. Wannan siffa ɗin ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Siffa ta uku shine so ɗaya ne za ka ɗibi ruwan, ɗiba guda ce za ka yi, ba uku ba. So ɗaya za ka ɗibi ruwa, amma kuma ka kurkura baki ka zubda, ka shaƙa ka ya ce, ka kurkura baki ka shaƙa ka ya ce, ka kurkura baki ka zubda, ka shaƙa ka ya ce, har so uku da ɗibar ruwa guda ɗaya. Kenan ka ɗebo misali ɗaya, sai ka kurkura ka zubda, sai ka shaƙa, sai ka sa hannunka na hagu sai ka ya ce, ka ƙara kurkurawa ka zubda, ka shaƙa, ka sa hannu hagu ka ya ce, sannan ka ƙara ɗebowa, ma'ana wanda suka rage cikin tayin hannu, ka kurkura baki ka zubda, ka shaƙa, sai ka sa hannunka na hagu ka ya ce. Ka kurkura baki ka shaƙa har so uku da ɗiba ɗaya, kana mai yacewa da hannu na hagu. Wannan siffar ita ba ta tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na daga cikin kurakuran da mutane suke yi, A wajen kurkura baki za ga akwai wanda suke sa ɗan yatsa. To gaskiya saka ɗan yatsa a murza baki, a wanke, a tsaftace, a tsaftace haƙura, wannan asuwaki ne. Shi kuma asuwaki, kamar yadda ya zo a cikin hadisai cikin Musnad al-Imami Ahmad da kuma cikin Sunan Imam Nasa'i da sauran kutubu sunna, ana yin asuwaki ne a wurare guda biyu, kamar yadda ya zo a cikin hadisan Abu Hurairah. Manzo Allah ya ce: "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salatin", a wata riwayar inda kulli wudu'in. Manzo Allah ya ce in ba dan kan tsananta ma al'ummata da na yi musu umarni su yi asuwaki a lokacin da suka zo yin arwalla, a lokacin da suka zo yin arwalla. To ma'ana kahin ka fara arwalla za ka iya kai asuwaki, wannan sunna ce. Asuwakin na in ma ka yi shi da wani icce, ko ka yi shi da ɗan yatsanka, ko ka yi shi da buros na zamani, ko kuma wani abin da zai tsaftace ma baki, ko kuma tsumma ka sa ka goga. Kenan in ka riga kai asuwaki farkon arwallarka, in ka zo wajen kurkura baki, dama menene almadmadatu? Ka samu duk wani kamus na Larabci, duk wani dictionary na Larabci ka karanta, shine tahrikul ma'i fil fami, ka motsa ruwa a cikin bakinka sannan ka zubda su. Wannan shine kurkura baki, babu saka dan yatsa a ciki. Wanda ga mafi yawan musulmai sukan saka dan yatsa da idan sun zo wajen kurkura baki. Kamar yadda zaka ga wajen shaƙa ruwa, wani kawai za ga hancin ne yake bubbuga haka. Akwai masu yin wannan, sai ga mutum yana ba haka. Ba ce ka bugi hancinka ba. Annabi ya gaya cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, ya ce: "Wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman." Idan ka zo shaƙa ruwa, ka kai matuƙa a wajen shaƙawa, sai dai kana da azumi. In kana da azumi ba za ka kai matuƙa ba. Ma'ana za ka shaƙa ruwan, sai ka sa hannunka na hagu, kamar yadda muka ce a cikin Sunan Nasa'i, riwaya ta bayyana da wannan daga Ali bin Abi Talib, sai ka hace. Waɗansu kuma bai in zai hacewa ɗin, iskan hancin shi ne yake hidduwa, bai sa hannu. Kawai za ga mutum haka, in ya shaƙa sai ya hayato, kamar irin yadda dabbobi suke yi. To abin da ya tabbata sunna shine hannunka na hagun nan zaka saka ya ce. To wannan abin da ya shahi babin kurkura baki da kuma shaƙa ruwa. Sai abin da ya shahi huska. Huska, Allah ya gai dama cikin Qur'ani cewa "Faghsilu wujuhakum", a wanke huskoki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisan shi ya nuna a wanke huskoki, ya wanke huskar shi, ya wanke huskar shi. To me ake kira huska? Malamai sukan ce huska ita ce abin da kake huskantar mutane da shi, abin da kake kallon mutane da shi. Tsawonta yana farawa daga inda, ma'ana ta ɓangaren sama, tsawonta yana karewa ne daga inda gashin kake fara tsirowa al'adance. An fahimta? A al'adance nan ne gashi ke fara hitowa. To kenan nan ne tsawo ta sama. Ƙasa kuma zuwa mai ƙarshen haɓaka, ƙasa haɓaka. An fahimta? Tsawon kenan. Ɓangaren waɗi kuma daga wannan kunnan zuwa wannan kunne. Kenan ka kamo daga inda kunne yake farawa, nan ne mai huska ke karewa. Sai ka sha har ta wannan ɓangaren, ka zo shi ma sai wannan kunnen inda yake farawa, nan ne huska take karewa. Kenan ka zo wanke a gaba ɗayan za ka wanke. Da haka waɗanda in suka zo arwalla suna wanke huskarsu yadda in sun tashi da kwana suke wanke ido, wannan baka da arwalla, kuma in ka je kai sallah haka, sallar ma bata inganta ba, sallar ma bata inganta ba. Kenan kaga akwai matsala, dole sai mutum ya zamanto yana hattara da kula da duk abin da zai sa arwallarka ba za ta inganta ba ko kuma arwallarka ta lalace. Kenan wanke daidai nan, kamar yadda waɗansu suke haka daidai nan, wannan kuskure ne. Za ka wanke huskar ne gaba ɗayanta. Idan kana da gemu, daman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai mutum ya bar gemu. Mun sha gai cewa hadisai akalla suna kai guda 40 wanda za ka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam masu nuna cewa a bar gemu, A cika gemu, a rayar da gemu, a bar gemu ya wala, hadisai ne daga Annabi. Annabawa Allah sunnar su ce barin gemu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi sun bar gemu. Babu mai aske gemu kwal somol kamar dutsen guga in ga huskar mutum, wannan babu cikin sahabbai. In ka aske gemu, wani kai koyi da shi da ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya halicci mutane da ɗabi'a guda uku ta ɓangaren gemu. Za ka saba wanda Allah ya shi mai babban gemu. To in kana da babban gemu, akwai yadda kake yin ka zo wajen wanke huska. Akwai wanda Allah ya yi shi mutum ne ba yana da gemu amma baya da yawa. Wannan yan ajin mu kenan, wanda za ga ɗan gemu ne kaɗan, an fahimta? Wanda mutum ne baya da gashin gemu da yawa. Akwai wanda shi kuma sumul ne, namiji ne amma wataƙila ko ƙwaya ɗaya baka samu. Haka Allah ya yi waɗansu, an fahimta? To idan babban gemu gare ka ta yadda ruwan ba su ratsawa su kai ga mai fatar kumatunka ko kuma fatar mukyanka wanda asulinta a kanta ne gemu yake tsurowa, to kawai za ka wanke saman gemun ne, an fahimta? Kenan hukuncin sai ya dawo kan saman mai gashin, sai ka wanke saman wannan gemu. Amma idan gemun ka baya da yawa ta yadda tazharu basharatu tahtahu, ana hangen fatar huskarka a can ƙarƙashin gemun naka ko cikin gemun naka, to wannan za ka wanke ka murza ta yadda ruwan za su isa ga fatar huskarka. Wannan wanke huska kenan. Sai mu zo a babi na wanke hannaye.